Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Za ka iya gaya mana sunan namijin jimina?
Namijin jimina ana kiransa Gomo.
Na'am?
Gomo.
Ok, idan na fahimce ka kenan sunan dai namijin jimina Gomo ko?
Eh, Gomo ake kiran namijin jimina.
Ko za ka iya gaya mana sunan namijin jimina?
To, wallahi ban san Jimino kawai.
Na'am?
Jimino kawai. Ai sunansa Jimino kawai.
Shi namijin jimina ke.
Eh?
Shi namijin jimina kenan sunan shi Jimino.
Eh mana, shine ita jimina shi Jimino.
Ko za ka iya gaya mana sunan namijin jimina?
Sunan namijin jimina ban san sunansa ba.
Ko za ka iya gaya mana sunan namijin jimina?
Namijin jimina sunansa Ɗan Musa mai Allah. Ɗan Musa mai Allah.
Ban fahimce ka ba.
Rabi'u Musa Kwankwaso.
Shine namijin jimina?
Namijin jimina ba. Shine namijin jimina.
To amma dai ni ina ganin wannan sunan kamar suna ne na dabba ba wai na mutum ba.
Dabba? Wannan dabba ta da mu gyaran ƙasa muke da ma Allah kawo da ci gaba. Yanzu ko yanzu Ɗan Musa Allah kawo da shi da mulkin shugabancin ƙasa mulkice mu.
A baba, ko za ka iya gaya mana sunan namijin jimina?
Namijin jimina? Kin bani aiki. Namijin jimina, jimina za a ce.
Jimina za a ce baba?
Ko da kin aka ce jimina, ai jimina ya ɗauki sunan namiji ya ɗauki sunan mace.
Za ka iya gaya mana sunan namijin jimina?
Namijin jimina gaskiya za a iya kiran shi da sa.
Namijin jiminan kenan?
Eh, haka ne. Ni dai abin da na sani kenan.
Wato idan na fahimci ka kenan dai namijin jimina za a iya kiran shi da suna sa.
Gaskiya ne. A'a, ba haka ba ne. Jimina gaskiya ban sani ba.
Ko za ka iya gaya mana sunan namijin jimina?
Namijin jimina shine kai gaskiya namijin jimina shine ai akwai kalmomin da ake kiransu da suna maza kuma ake kiransu da suna mata. Ba kowace kalma bace a Hausa ake gaya mata wannan. Jimina ana cewa jimina. Namijin jimina shine jimina a namiji, jimina mace ma ana gaya mata jimina.
Za ka iya gaya mana sunan namijin jimina?
Namijin jimina? Ai to abinda ba mafarauci ba, mai walta ina ya san sunan namijin jimina? Ai sai mafarauci. Wallahi ban sani ba.
A to ai wannan kowa ma zai iya sani in dai ilimin zurfin ilimin sa ya kai inda ya kamata a ce.
Eh to gaskiya ba ilimin Hausa ne ba. Ba Hausa na karanta ba ballantana in sani.
Za ka iya gaya mana sunan namijin jimina?
Namijin jimina gaskiya ban san shi ba.
Eh?
Ban san sunansa ba.
Ba san sunan namijin jimina ba? Amma a matsayinka na cikakken Bahaushe baka san sunan namijin jimina ba?
Wallahi dai Bahaushe ne kuma ina karatu akan Hausa. Kin ga da kawai na samu assignment ma kenan. Zan je in nemo namijin jimina. Dan ina karatu akan Hausa kuma malami ne kusa ni na Hausa. Amma irin wannan dabbobi da ko akwai mace akwai sunan mace akwai sunan namiji. Kamar su talo-talo su waye kuma akwai namiji akwai namiji, amma kuma ni ban san wannan ba. Kawai na sami assignment daga yanzu zuwa goben Allah zan nemo sunan namijin jimina.
Ko za ka iya gaya mana sunan namijin jimina?
Namijin jimina? Bismillahirrahmanirrahim. Eh to ban san wani wuri irin yadda ake kiransa ba, amma mu a nan butumi muke ce masa.
Na'am?
Mu butumi muke ce masa.
Ok baba, idan na fahimce ka kenan dai abin da ake cewa namijin jimina butumi ke.
Eh, a nan ba, amma ba mu san wani wajen ba.
Wuri a tamu Hausa
dai. A tamu Hausar nan Kano butumi ake cewa.
Ok baba, to mun gode sosai.
Masha Allah.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.